100% ya san ba saboda Allah ya ba, shi ya sani kuma Allah ya sani, banda su biyu ba wanda ya sani. Da haka kotu sai yana ta tambayan mutum ya rantse da Allah, ya kawo shaidu, ya kawo wane ne, amma alkali bai isa ya ce ya san abin da ke zuciyar shi ba, bai isa ba. Shi sa ba ka ce da mutum ka san abin da ke zuciyarsa, da maganan bakinsa za ka yi amfani da shi. In ya ji tsoron Allah ya gaya ma gaskiya shi kenan, in ya saba ma Allah shi kenan. Haka tambayi mutum shaida a bakinsa ya faɗa, karka ce ƙarya ne, na san abin da kake nufi, to ka saba ma Allah, ba ƙaramin sabo ba ne. Yana daga cikin manya-manyan zunubai ka ce ka san abin da ke cikin zuciyar wani, domin babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyar wani daga Allah sai shi mutumin. Tunda ka shigo a matsayin na uku, to ka saba ma Allah, ka yi shirka kenan. Allah ya kiyaye. Sai ya ce a kama shi a kai shi wuta. Sai a samo na uku.